من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya maimaita mana haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, wato masallacin da aka san shi da sunan Masjid Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, a cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Nijar. A yau Alhamis daren Juma'a 19 ga watan ɗaya, wato hijirar shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam babba ɗan babba daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 25 ga watan bakwai shekara ta 2025 ga watan bakwai shekara ta 2024. To kamar kullum za mu tashi daga inda muka kwana, amma kafin mu tashi ko mu shiga karatu, muna isar da ta'aziyyarmu ga ɗan uwa Malam Amadu, wanda Allah yi ma ƙanansa rasuwa. Ina ga Litinin ɗin nan ne, yana daga cikin sojoji da 'yan ta'adda suka kai ma hari. Muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya ba bayansa haƙuri, ya kuma sanya gidan aljanna ce ta zama makomarsu. Kun ga irin wannan abu daman dole sai an dage da haɗa kai da addu'o'i da neman agajin Allah. Domin haƙiƙa shi irin wannan lamari na ta'addanci ya shahi kowa. Domin duk inda ka je za ka samu ‘ya'yan wasu, ƙannan wasu, mazan wasu, jikokin wasu, yayyun wasu, kaza ɗin wasu. Cikin talakawa dai ne za ka yi ta samun wani abu. Yana da wahala ka samu ɗan wani babban ɗan siyasa wanda ya riƙe muƙamin shugabancin ƙasa ko riƙe muƙamin wani minister, kuma ka samu sojo ɗan shi cikin irin wannan sojan da ake kaiwa gadi. Don haka su ba su damu a siyasance da abin da ake yi ba, cin zaɓensu ko dawo da su kan mulki ko miƙa musu mulki shine dame su. Da haka za su iya haɗa kai da kowa domin a kashe kowa don mutane su tsorata, hankalinsu ya tashi, ai a riƙa cewa babu tsaro, me ya kawo rashin tsaron nan? Waɗannan turawan da aka kora shi rishin su ne ya kawo tsaron, ashe daman an ba don su ba, ba mu isa ba zaman lafiya ba. A matsayinmu na musulmi ko a matsayinka na musulmi, ka riƙa tunanin in ba wani kafiri ba za ka zamna lafiya ba. Kafirin da Allah ya ce ka ɗauke shi muƙi, san shi ma a cikin zuciyarka lahi ne a wurin Allah, taimakon shi lahi ne a wurin Allah, karɓar shawarar shi a wurin Allah lahi ne.
Kafirin da Allah maka alƙawalin zai maka maganin shi kai idan ka tsaya kan dokokin Allah. Sai ya raba ka da dokar Allah, ya ɗora ka kan tashi yake maganinka. Daman za a yi maganin shi ne in kana tare da Allah. To sai dan haukanka sai ya raba ka da Allah, sai ya kaka kan dokar kanshi. Da haka sai yake mi wulakanta ka, baka da kariya. Kuma yake barazanar da kai Allah ma ba zai iya kare ka ba, domin shi daman kafiri ne. Yana so ka gamsu cewa ko da ka roki Allah, Allah ba zai iya kare ka ba, domin ga abubuwa suna faruwa. Da haka kuma yi dama yaransu karnukan farautarsu mulki, su kuma karnukan farautarsu su jayo su, su ci gaba da kwashe arzikinmu, su hana mu noma, su hana mu kasuwanci, su ɗora mana diyoyi, mu ci gaba da zama a cikakkin bayi, cikakkun bayi. Kuma ƙasashen suna zamana lafiya, mu muna cikin tashin hankali. Da wannan ne 'yan siyasa suke siyasa. Wannan ya isa ya sa mai hankali ya kyamaci siyasa da abin da siyasa take kunshe da shi. Domin shi ɗan siyasa, wallahi idan da zaka duba jiha kamar ta Damagaram, mafi yawan al'umma, ka tabbatar mishi in sun mutu zai ci mulki, to zai kashe su. Wallahi in kana so ka ga shedan yana tafiya da ƙafafuwan shi, shedan ne gashi a titi haka ya daga maka ka daga mishi. To idan ka kalli dan siyasa, ka samu cikakken shedanin da duk wani abin da shedan ma yana jin kunya shi yana yi gaba gaba da gaba. Kuma irin waɗannan shedanin su ba ta'awili ba suke yi. In ka ce a'udhu billahi, sai ya ce a'udhu billahi ku zamna. Saboda shi shine cikakken shedan din da ta'awizi bai kore shi. Saboda ka wayar da kan mutane su gane su masoyan maƙiyanku ne. Kuma 'yan ta'addan nan, wannan yana fassara maka tura wannan uwayen gidansu ne, su 'yan ta'addan yaran turawa ne. Idan da ɗan ta'addan nan ɗan Nijar ne, lalle ko ɗan Nijar ko na wace jiha ne zai samu akwai ɗan shi polis ko soja ko gardi ko jandarma. Haka ne? Haka ne ko baka bane? To shikenan sai ya je ya kashe ɗan uwan shi saboda jin zahin an kori Faransa. Da Allah in yi hakan nan yana cikin ɗan Nijar masu amfani ko marasa amfani? In ma ɗan Nijar ɗin ne. Kuma ana zafafa kai hare-hare ne saboda kora Amurka da Faransa. To ku sani, in ka ji ganga ta cika zaƙi, fashewa za ta yi. Wani abin da suka yawaita to ida tahiya ne za su yi. Zaluncin da ba su ida ba ne, Allah akwai wani tanadi da ya musu na za zalunci wani da wani, wani da wani za su yi shahada. To shi ne suke ƙarasawa, Allah ya ƙarasa da su. Domin ku yi imani da Allah mahaliccinmu, Allah alƙawalin babu wani azzalimi a doron duniya da zai dawwama, kuma ba zai kai gaci ba, ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Kun fahimci wannan? Kuma ba kowa ke kama azzalimi ba, Allah ne ke kama azzalimi. Kuma azzalimin nan duk yadda ya kai da ƙarfin mulki ko ƙarfin tsaro ko ƙarfin makamai ko ƙarfin dukiya, kuma wanda ba azzalimin ba zai samu taimakon Allah duk yadda ya kai da rauni. Shi yasa Allah baka labarai na azzalimai da ƙarfinsu, ya baka labaran waɗanda ake zalunta da rauninsu, amma Allah ya kama musu ka murƙushe waɗannan azzaliman da suke da ƙarfin. Kamar yadda kaɗan daga cikin wannan Allah ba mu labarin Fir'auna. Allah ya nuna mana cewa inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Inna fir'auna wa hamana wa junuduhuma kanu khati'in. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna 'alal ladina tud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warithin. Mun yi nihin waɗannan da suke da rauni, ba su da ƙarhin tattalin arziki an hana su, ba su da ƙarhin ilimi an hana su, ba su ma da isasshen abinci an hana su neman shi, su ba kowa bane. Allah ce mu manufanmu mu ɗaukaka su su rinjayi waɗancan masu ƙarfin. Allah yana nihin haka, Fir'auna shi kuma yana nihin ya gama da bayin Allah. Ga manuhar Allah, ga manuhar Fir'auna mai ƙarfin gwamnati. Manuhar wa ta ci nasara? Tawa ta faɗi? Ta Fir'auna.
To wannan Allahn a wancan zamanin shine Allah a yau. Wancan alƙawalin na wancan zamanin shine yawa mutanen yanzu. Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ya zama mun wajabta ma kanmu mu taimaki mu'minai. Amma gane ba musulmi ba, mu'minai. Imanin ne in kaga baka cikin wanda aka taimaka, imanin zaka koma ka gyara, ka inganta shi, sai ka shigo cikin mu'minai, sai Allah taimake ka. Sannan Allah ya ce summa naji rusuluna wallazina amanu ma'ahum. Bayan duk wani musiba za mu tseratar da manzanninmu da wanda suka yi imani tare da su. A wani wuri ya ce wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Ashe tseratar da mu'minai ya zama wajibi ko? To mu riƙe imani, mu riƙe gaskiya, mu yi adalci. Babu wani bature da Allah ya tsine mishi albarka da zai ga bayan mu. Sai dai yadda su mutanen Annabi Musa, ga Annabi Musa cikinsu, ga Annabi Haruna cikinsu, aka ɗauki shekaru masu yawa kafin nasarar Allah ta zo musu. To ban gaba musuwa suke cikinmu da muke son nasarar Allah a wata biyu. Aya? Su waye a cikinmu? Su wancan Annabi Musa na tare da su, kalimullah, yayi magana da Allah. Allah ce Musa ku yi haƙuri ana zuwa. Ba ga musu date ɗin ba. Musa in sun ce mishi Musa an cutar da mu kafin ka zo, an cutar da mu bayan ka zo, ya ce ku yi haƙuri. Lokaci yana zuwa. Yau yaushe ne lokaci? Ya ce wannan Allah bar makan shi sani. Shi dai bai tada alƙawari, yana zuwa, ku yi haƙuri. To mu kai ya kace ba za ka yi haƙuri ba, to in ba ka yi haƙuri ya za ka yi ba? Ko dai ka yi haƙurin ko ka koma ka ba azzalimai, kuma lokacin azzalimai na amurtike su yayi, idan mutum biyu suka rage, misali mu ɗauka da shugaban ƙasa da firaminista, sai sun gaban azzaliman wannan. Da haka ko mu ba da goyon baya mu ci nasara, ko mu ƙi baya da goyon baya a ci nasara, kuma muna cikin wanda za mu kunyata, kuma da cikin masu zunubi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah shi gafarta mana suka mutu. Ni na tabbata ɗan Nijar na asali, ɗan Nijar mai mutunci ba zai kashe ɗan uwan shi ba, ɗan Nijar, saboda cimma burin Faransa ko Amerika. In kaga waɗannan, kamar yadda wannan Abubakar Ladan Zari yake faɗa, ba 'yan Nijar ba ne. Yace in kaga faɗa yau ya tashi, wasu baƙi ne ke kawo shi, dan sun ga alamun sun tashi, haɗa kanmu suke yi ma kishi, kuma komi za su yi su bashe shi. Kun fahimci abin da ke nihi? Daga kaga rigima tana tashi, to baƙi suka ka rigima. Me yasa baƙi suka ka rigima? Korarsa aka yi. Wannan sama da shekaru 50 aka yi wannan magana. Yanzu gashi an yame, ya tabbata ko bai tabbata ba? An kori Faransa, an kori Amerika. Shekaran jiya ma ko jiya ne, wato general ɗinsa ya cewa lalle korarsa za ta yi tasiri a rashin tsaro a Nijar. Ƙarya kake. Mu tsaro na Allah muke nema. Ba ruwanmu da wani tsaron Amerika. Kuma ma yaushe ma kuke da ba da tsaro? Kun taɓa ba ɗan Afirka tsaro tun da Allah yi? A duniyar nan da muke ciki, waɗannan mutanen wani tsaro suka taɓa ba mu? Rigima nawa aka taɓa yi a Afirka? Ɗan Afirka nawa ya mutu a aikin banza saboda sun yi alƙawarin za su ba da tsaro, ba su ba da tsaro ba. Yanzu ne da aka kore su suke yi alƙawarin za su ba da tsaron? Daman kun yaƙe mu, yanzu ma mun san cikin yaƙin mu kuke, amma mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun ba 'ya'yanmu da jikokinmu, mun bar musu tarihin mu ne daga ƙarshen mu zalunci aka ja mishi layi, aka tsaida shi, aka kori azzalumai. Wannan tarihin sai mun same shi insha Allah. Akramakallahu, maimaita ayar da Allah ke cewa malakum alla tunfiqu fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. وكلا وعد الله الحسنى. والله بما تعملون خبير.
Wannan aya mun karanta ta, Allah ya ce me yasa me ku ba ku ciyar da dukiyarku domin daga addinin Allah a hanyar Allah, inda Allah ce ku sata, dan me ba ku sata? Gashi kuma walillahi mirasus samawati wal ard, Allah ne ke gadi abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya.
Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatala. Ba za a daidaitawa cikin ku ku musulmi ba, mabiya Annabi Muhammad, a daidaita ku a muku matsayi ɗaya kamar da suwa, kamar musulmin farko waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fatahin Makka, kuma suka yi yaƙi da gangar jikinsu kafin fatahin Makka, waɗanda su suka musulunta kafin Makka ta dawo ƙarƙashin gwamnatin musulunci, suka saka dukiyarsu, suka yi amfani da rayuwarsu wajen ba musulunci kariya. To ko da ka zo daga baya kai aiki irin wannan nasin, ko da abin da kai na yawan yaƙin da yawan dukiyan ya zarci nasu, to darajar ku ba za ta zo ɗaya ba. Ana ba su wata daraja ne ta su ne fireme na imani da manzon Allah, kuma su ne fireme na yin ɗa'a ga manzon Allah, kuma su ne suka yi imani da gaske ba don dukiya ba, ba don ƙarhin mulki ba, bal ma ba dukiya ba ƙarhin mulki. Imaninsu da gaske ne, Allah ne suke so da manzon shi. To don haka babu wanda zai zo a duniya ya kai su daraja, saboda Allah mai karamci ne, ba zai ki karrama irin waɗannan manya-manyan bayan Allah ba. An gane ko? Wannan ana magana ne da sahabbai ma tukun, ba wanda ba sahabbai ba. Me yasa ayan nan ta sabka? Malamai suka ce cikin dalilan sabkar ayar, Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, Saifullahi al-Masalul, wanda ake mashi take da takobin Allah zararre, ya musulunta ne wajejen sulhun Hudaybiya da kuma kafin fatahu Makka. Kaga an rigaye shi dai ko musulunta. An yi sulhun Hudaybiya amma ba a yi fatahun Makka ba, kuma sulhun Hudaybiya daga cikin abin da ake kira fatahu. Shi yasa inna fataha na laka tana magana akan sulhun Hudaybiya, saboda shine asalin sanadiyyar yin samun fatahin. To amma da wani abu ya faru, su Abdurrahman bin Auf suka gaya mashi ba su ji daɗi ba, ko kuma Usman bin Affan ya nuna shi ba haka ba, sai yayi wata magana ya nuna cewa fa shi fa ba haka ba ne. To yajjayen nan da yayi shine manzo Allah ya ce a'a, ya tara sai ce kar ku zagan mana sahabbaina. Shi ba sahabin annabi ba ne? Sahabin annabi ne, amma waɗancan sun riga shi zama sahabban annabi. To sai annabi ya nuna kamar shi ba sahabi ba ne, ko da sahabi ne ƙaramin sahabi ne. Waɗannan in an suna zaune ba a kiran wani sahabi haidai su, domin ko kai sahabi ne to ba kai su daraja ba, haidai ka biyo bayan su. Sai manzo Allah ke cewa kar ku zaga mu da sahabaina, ka shedin ku in ji wani ya zagi mini sahabina. Kaga manzo Allah ya hana mi? Ya hana zagin sahabbai. Akwai wanda addinin su shine zagin sahabbai. To na addini addini ne na biyayya ga manzo Allah ko addini ne saba manzo Allah? Addini ne na karamci ko na rashin karamci? Ta kaka za a yi bayan Allah da suka ba da rayuwarsu gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka yi gogayya da manya-manyan arnar duniya da jininsu, aka yi ban ruwan musulunci yadda su ya kama ya girma, kuma yau za ka zamanto su ne wulakantattu a wurinka. A'a, musuluncin ne wulakantacce a wurinka, shi yasa kake haushin wanda suka gina shi. Bari ka rushe waɗanda suka gina shi, in alif in ka gama da su, to rushewar musuluncin ba za ta yi wahala ba. Wannan shine kawai abin da za ka fahimta. Da haka Allah ce ba ɗaya ba ne. An gane ko? Ula'ika irin waɗancan farkon manyan sahabban, a'azamu darajatan min alladhina anfaqu, su ne mafiya girman daraja in ka kwatanta su da waɗansu wanda ba su ba. Su ma wanda ba su ɗin ba, anfaqu sun ciyar da dukiya mai yawa, min ba'adu, amma bayan fatahu Makka, wa qatalu sun yi yaƙi, duk da yaƙinsu da ciyarwarsu ba za a daidaita musu daraja ba. Allah ke cewa amma wa kullum wa'adallahu alhusna, dukkaninsu Allah musu alƙawalin kyakkyawa ita ce aljanna. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah dangane da abin da kuke aikatawa masani ne kuma in baku labari ne. Wato akwai mutane da Allah ya musu daraja iri-iri, amma kar ka ɗauka dan an ambaci darajar wani an nuna ya da wani matsayi, wai ka ɗauka cewa zai wannan matsayin zai sa ya darci sahabbai. A'a, ba yiwuwa.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa sahabbai, yake cewa yushaku an ya'tiya qaumun tahadduruna a'malakum ma'a a'malihim. Ya kusa wasu mutane su zo nan gaba kenan, wasu mutane za su zo, za ku raina aikinku na ibadodi da ayyukanku na alkhairi in kun kwatanta da nasu. An gane ko? Za ku gana ku ba bakin komai ne, kamar ba kwayi, kamar ku ba kowa ba ne ma. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce za ku raina aikinku in an kwatanta da aikinsu. Ƙulna, sai sahabbai suka ce, sai muka ce manhum ya Rasulallah, waɗannan mutanen su wane ne? Shin a ƙuraishin su a cikin ƙuraishawa suke? Ƙara sai manzo Allah ce la, ba ƙuraishawa ba ne, walakin ahlu Yaman, mutanen Yaman ne. Hum auraqu afidatan, suna da laushin zuciya, wa alyanu quluban, zukatansu suna da laushi, suna da tsoron Allah, suna karkatuwa wajen bin gaskiya. An gane ko? Faƙulna, hisabai suka ce ahum khairun minna ya rasulullah, waɗannan sun yi ma alkhairi ne ya kai manzon Allah? Ƙala sai ce law kana li ahadihim jabalun min az-zahabi, idan da za a cewa kamar dutsen kirmini ya zamanto zinare ne, ga wanda ya san zinare, in dutsen turmi ne kuma zinare, din Nijar ba ta huta ba. To a ce kowane ɗayan sai yana da girman dutsen turmina amma zinare ne. Fa anfaqahu, sai ya ciyar da shi fi sabilillahi, bai rage komai ba, take sanya shi cikin hanyar Allah kuma ba riya. Ma adaraka mudda ahadikum wala nasibahu. To wannan abin da yayi bai isa ya tiriski zakka ɗaya naku ku sahabbaina ba. Zakka na alkama ko na hatsi ko na gero, kai miliyar ka hudda ka ba da aka gero telam tun daga take ta hadda magaran telam ce kace duk a raba fi sabilillah, aka raba fi sabilillah, to ba kai ba zakkan sahabin annabi. Amma ba ce ba lada, kana da lada kuma kai dan aljanna ne, amma wancan falala ce Allah ya riga ya ba su, kai haƙuri tunda ba a yi ka zamanin annabi ba, kai haƙuri haka dai aka yi ka, ka sami yar aljanna ka wuce. Kar kai hasada, ka ji ko? Takan ma da kake faɗi in ka same ta, ɗauka za ka yi ba wani sama da kai, saboda ni'imar da za ka ji ce ɗauka za ka yi ba wani sama da kai. Shi yasa ai dan aljanna ba aka mishi ziyara gidan shi dan ka kare na taka. A aka gayyace ka hira a aljanna su sayan na Abubakar, an ka gama hira ka ce to malam bismillah, aka ya ce ba na koma ba. Kuma shi da aljanna ba a bata mishi dole a barka an. Allah shi sa mu gane. Wannan yana nuna darajar sahabbai ko bai nuna? Jama'a ba a sahabbai ba, ko a mutane ana cewa duk abin da ya wane yayi, wane ma in yayi shi daidai ne? Yana yiwa? A'a. Za ku yi abu ku mutane ne a lokaci guda, wallahi wani wani lada. Ga kuɗin musulmi ne, ladan da wani zai samu ba kai saka same shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani ya faɗi makamancin irin wannan aya. Yace la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayru ulil wannan darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Bai yiwa a daidaita alqa'iduna minal mu'minina, mu'minan da suke zaune a gida, su in ana wa'azi sai dai ce Allah kiyaye muna tare da ku. Wani za a je take ta, to shi bai iya zuwa, yana harkokin shi. Wani aje a je take ta a karantar da addini ba zai iya ba, saboda ya kasa doya ko ya kasa wani abu, bai iya zuwa. Amma sallah ya riga yi ka, kaga da imani ko. To waɗanda za su je su yi da'awa su karantar, to waɗannan masu zamna a gida komin aikin da suke ba za su kai daraja da waɗancan ba. Kar a daidaita su, in ji Allah. Ghairu ulil darari, banda wanda larura ta hana su fita, su ba su ciki, ba a sa da su ba, ba za a daidaita su ba.
Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, waɗanda suka yi jihadi da dukiyarsu domin ɗaga addinin Allah da kawunansu da dukiyarsu, Allah ce ba za a daidaita wanda suka je jihadi ba da wanda ba su je ba. Sai Allah ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idi al-fadlu min Allah. Wannan falala ce daga Allah, ba wani ba ne yake raba ta, Allah ne raba kayan shi. Kuma kaga Allah ba mai da mai raunin da mai ƙarfin dukkaninsu suna da alkhairi, tunda dai mu'minan ne, amma mai ƙarfin ya hi mai raunin. To wani ya yi zancen ƙarfi, ai kai ka san ƙarfin nan ba na aiko kuwa a kada ba ne, ko shi ne? Inda haka nan ne kaga Isaka musulmi ne, kuma Nijar shekaru nawa ba a kada shi ba. To da ce da malamai da limamai da waliyan Allah da suke ɗakuna suna ta ibada da maharata alƙur'ani duka Isaka ne ya hi soyuwa a wurin Allah ko? A'a, ba Isaka hi soyuwa a wurin Allah ba, dan ya hi kowa yin kayi. Kayan shi wannan daban, ƙarfin da ba na ba kaye ba ne, ba kayan tuwo ba ne. Ƙarfi ne na imani da ibada da tsare dokar Allah. Wasu suna cewa ai ƙarfi na kuɗi, kamar yadda wasu 'yan Nijar suka riƙa faɗa lokacin da aka kira su aka ɗan danka musu wani ɗan na goro su tallata rage aihuwa, sai suka ce to kaga ai daman ci aka yi mumini ma mai ƙarfi, to yanzu muminin da bai da ƙarfi bai iya biya ma ɗan shi makaranta, bai iya biya ma kaza, bai iya kaza, bai iya kaza, bai iya kaza, talaka. Ai ga mumini mai arziki ya yi shi. Aka ce a'a, kenan yanzu inda haka nan ne to da sai a ce irin su Aliko Dangote, irin su Hudu Yunusa suna gaba da kowa. A'a, ba sa gaba da kowa. Na ana nihin idan sun yi ƙarfin ibada to sai su shiga gaba, kuɗinsu ba zai hana su ba, amma kuɗin kaɗai ba zai sa su ba, ƙarfin kaɗai kamar na Isaka ba zai sa shi ba, amma inda zai zama mai ibada sai ya zama gaya da ƙarfi ya kuma shiga. A nan dai ƙarfin da ake nihi, wani ƙarfi ake nihi jama'a? Ƙarfin imani da ƙarfin yawan ibadodi da ƙarfin tsare gaskiya da amana da ƙarfin da kake da shi na wajen barin saɓon Allah. To irin wannan muminin ya fi muminin da yake rago ne, yanzu da an rinjaye shi ya saban Allah, bai iya ibadodi, bai iya nahiloli, bai iya sadaka, kaza kaza, amma akwai imani. To ba ɗaya ba ne, amma Allah ya ce wa fi kullin khair, cikin sun gaba ɗaya kowa da alkhairi. Bai yi daidai wancan ayoyin ba? Kaga yayi daidai da wancan ayoyin. Da haka nan waɗannan ayoyi malamai suka ce suna bayyana daraja ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a nan an nuna daraja ta mutanen Yaman saboda mutane ne masu taushin zuciya, masu karɓar gaskiya ko? Har aka ce ma idan ka kalle su za ka rena aikinka, su sahabbai kenan. To akwai kuma wasu mutanen da su kuma suna aikin amma zuciyarsu ba mai kyau bace. Sai Allah ya musu magana irin wanda ya ce ma sahabbai, ya kusa a samu wasu mutane wanda in kuka gansu za ku raina aikinku a game da nasu, za ku raina sallarku a game da tasu, za ku raina azuminku a game da nasu, za ku raina karatun alƙur'aninku a game da nasu, in an kwatanta da nasu. Sai ce amma sun fita daga cikin addini kamar yadda ake zaro bunu. Kai wasan bunu? Bunu. A gashi ba kamar bunu ba. Kan ɗaki, wannan hakin da ake yancewa ana yin ɗaki. To in aka yance shi, in ka zaro shi zai iya zaruwa, bai iya komawa. Domin dai in ba mun da kwanta an ba shi ba ne ba zai yi ba. Shi yana iya zaruwa ya fito silat, amma ba zai koma ba. Komin hankalinka, komin dabarunka, sai dai ka cira ka sake zuba, cire su ka sake yance shi, amma ya kame da shi inda ka hudo shi baka isa ba. To haka suka fita daga musulunci, kuma ba za su koma ba kamar yadda bunu baya komawa. Manzo Allah na ishara ne ga khawarijawa. To a nan akwai wanda suka yi ta ɗaukan wannan suna cewa in ka ga mutum yana sallah kyakkyawa, ya nutsu, ya gama sahu, ya ce to su manzo Allah ke ni. To gaskiya nan ba fasara hadisi ba ne, ko me irin wannan fasarar dai ko dai maketaci ne ko mahaukaci ne. Domin nutsuwa da haɗa kafaɗa Da cika sahu da tsayawa ai karatu daidai ya daga cikin farillan sallah. Mi manzo Allah yake cewa yake nihi da za ku raina sallar su akan taku? Idan kana samun yin damar raka'a 5, su he sun yi raka'a 10 ko sama da haka. In a raka'a kana karanta izib, to su wani he karanta izib 5 ma. Ya zarce ka ko bai zarce ka ba? Kai ka iya izib 5? Shi kullun zai iya karanta izib 30 na Alƙur'ani ko 20 na Alƙur'ani duk kullun, kuma he shekara 20 bai ba shi. Kai ka iya? To amma gaba ɗaya yana yi ne don duniya, ya rabu da sunnan manzon Allah. Tunda ba tare da sunnan manzon Allah, Alƙur'ani karatun da yake mishi ba zai amfanar da shi ba, yawan ƙiyamun laili shi ba zai amfanar da shi ba. Manzon Allah ce dan wuta ne. Wannan yake nuna maka ashe akwai mai sallah dan wuta ko babu? Wanda ya ce duk wanda ya ce la ilaha illa bai zama dan wuta, kashi ka kara ga hadisin nan yayi bayani. Ko dai shedani ne baya son ya faɗi gaskiya, saboda shi ya faɗi la ilaha illallah yayi ridda, kuma bai so a gane, ko malamin shi yayi baya so a gane, dan haka so yake a tafi ido rufe ya ja mutane cikin duhu ya sa kowa ridda. Ka san shi mashayan giya sauke kowa sha, to shi ma in ya ridda sauke kowa yi. Da haka wannan daraja ce ta sahabbai, wannan kuma wulakancewa ne, nuna kaskanci ne ga wanda ya saba wa annabi komin aikin shi. Duk ƙoƙarinka, duk mazakuntarka, duk jarumtakanka, in ka saba ma manzon Allah, kar ka kalli mutane da suke sabko suna kwana suna jarabe-jarabe, wannan abin da suke kamar ibada jaraba ce kawai suke. Domin ya saba ma sunnan annabi, Allah ba karɓa shi ba zai. Duk su kare haukansu ba kalla ba. Allah ya riga ya ce ku ba annabi in karɓa aikin ku, baka ba ba zai karɓa ba. Yawan aikinka kaza kaza, Allah ba zai sa ya karɓi wannan aikin ba. Allah ta'ala samu dace. Sai Allah ya ce mi akarmaka Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai ba Allah ramce amma rance mai kyawu? Dukiyar ta Allah ce, amma ya Allah ya danka ta, sai ce kuma in ka ciyar fi sabilillah kamar ka ramta mishi ne. In ka ramta kuɗinka ga wani mutum, yana mai doka ko bai mai doka? Eh, wajibi ne ko in ya ga dama? Haka ne? Har in bai mai da maka ba za ka yi karan shi ko? To sai Allah ya ce dukiyar da ya baku in kuka ciyar da ita saboda addinin Allah, ka ba ɗan uwanka musulmi mutum, kai aikin alheri a garinku aka yabe ka, to kuma a wurin Allah shi ka ba ramci, kayan shi ne kuma ya maida su ramce sai ya biya ka. Yadda mai bashi dole sai ya biya, Allah ya tilasta ma kanshi sai ya biya, bai da dole amma ya azama kanshi ka'idar biya zai. Shi yasa ya ce a bashi ramci, dan ku gane ramce ni dole biyan shi ake. Fayu da'ifahu, to shi Allah in ya tashi biya sai ya lillinka adafan kasira, linkawa mai yawa. To shin idan aka ba da bashi ya halatta alinka? A'a, shi Allah bai da doka, ai kai bawa ne, kai in an baka bashi ka alinka maka, domin kai dan kana mutsiyaci aka baka bashi. Shi kuma Allah dan yana mai akwai aka bashi bashi, mai bashi bashin kayan shi ne, shi mutumin nashi ne, shi yayi kayan shi yayi kuɗin shi, in ya ga dama sai kashe duka duniya yau ya riƙe kuɗin shi, da haka bai buƙatar su. Da haka shi in yayi linki dan ya isa ne, kai kuma mai arzikin ka linka rishin isa ne, tsatsa talauci ce ta zaka ke so ka samu da yawa. Shi yasa aka haramta maka. Walahu ajrun karim, kuma yana da sakamako mai girma na karamci, ai jaza'un jamil, sakamako mai kyau. Wa huwa aljanna, wannan sakamako mai kyau shine aljanna yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Sai Allah ke cewa
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
To yanzu labari ya koya ya an tashi daga wancan labari an gama. Mai hankali ya ji ya yarda zai yi.
Sakarai ya ji ya kiya ba zai yi ba. An rufe wannan fayil ɗin, ta rage gare ka. Ko ka yi alheri ka samu alheri, ko ka yi ma kanka sharri, yana nan shi ma na jira dai. Yanzu ya aka mai da zancen farfajiyar kiyama, inda can ne kakar duniya. Kaka in ta ba na ake girbe shinkafa da masara da gero ba. Yanzu mutane suke Allah kai mu kaka mai kyau mai albarka. To akwai kaka wannan duniyar da kake gani, duk mutanen kamar shibka ne. Akwai inda za a girbe su, mutuwa ita ke girbe ka. In ta girbe ka, ta shanya ka irin yadda ake shanya masara ko hatsi, sai kuma a zo a yanke a daidaita. Wani sai a ga kawai butuli ne, wani ma ba butulin ba, bai ma da wannan. Me sunan wannan dawar burtuntuna wadda gaba ɗaya ba ido ɗaya a cikin, ba ta da ƙwaya ko ɗaya? Wani sai a ga haka nan ne, yana da amfani. Wani kuma sai a ga mai ƙwari ne ya ƙosa. Amma dukkaninsu damana suka ratso, aka suka sha ruwan sama. Wannan kawai da ya sha ruwan sama sai ya zama kusumburuwa. Yayi kai in ka taba kan wani abu ne baki mai wari sai ka gudu. Da Allah manomi ya kamar irin wani abu. To haka wani da ya zo duniya ya ci arzikin Allah, ya sha ni'imar Allah, ya wannan kawai ya zama kafiri, ya je lahira yana ɗoyi, ya zama burtuntunan lahira. Kaga yadda aka tattara burtuntunan duniya aka datse karan aka miƙa ma jakkai suka taune, to kai kuma jahannama za a miƙa mata tauni. Amma wanda suka yi ayyuka fa su aljanna ce muku musu. Kaga duka abin a nan duniya akai abin ko? Dan aljanna a duniya ne meta, dan wuta fa a duniya ne meta, kuma kowa zaman duniya ɗaya ke ba a maimaitawa. Kan wani da yake ce zaka sake dawa, la baka sake dawa. Kawai in ka wuce ka wuce har abada lillahi. Kuma abin da kai yana nan, in alheri alheri, in sharri sharri, ba inda zaka je a sake maka wani canji. Ya rage gare ka, in zalunci ne can zaka tar da sakamakon shi, in adalci ne can zaka tar da sakamakon shi. Kuma sannan Allah zai zo ya kafa sikeli na adalci, sai an hudda ma kowa haƙƙin shi. Dan ku gane ku sare, sai Allah ya fara da dabbobi, ya ce saniya mai ƙaho da ta turi mai mara ƙaho, yanzu mara ƙahon a mata ƙaho tarama. Ƙahon lahira, turin lahira, kayan lahira, wala ba ɗibin duniya. In an jibga ka da ƙasa a lahira ba irin a jibga ƙasa ƙasa a duniya ba ne. Wanda ya cuci wani ya ba shi dama ya rama. To yanzu an je hilin kiyama, sai Allah ce yawma taral mu'minina wal mu'minati. Ranar gobe kiyama rana ce da kake ganin mu'minai mazansu da matansu. Almusaddiqina su ne masu gaskiya cikin imaninsu, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Yas'a nuruhum baina aydihim, haske yana gaba gare su, a gabansa akwai haske. Wannan hasken fi arsati kiyama, a cikin farfajiyar kiyama hasken yake. Bi hasbi a'maluhum, gwargwadon aikinsu da suka yi. Hasken yana zuwa gwargwadon aikinka da imaninka. Shi hasken me batir ɗin da yake bashi ƙarfi? Ikhlasinka da yi dan Allahnka da ibadarka ita ce batir ɗin da take kama sa hasken. Wani za a bashi hasken ɗan ikhlasin ɗan kaɗan, ana tsakar tafiya kamar daga nan ne za a yamai, an kama hanya cikin dare, an je ɗan buda, sai hutulan mota shi ta mutu, kuma ba za a daina tahiyar ba. Aga dole ba zai ga rami ba, ba zai ga kasis ba, yana cikin haɗari a tahiyar shi ko? Wani kuma sai ga fayau yana tafiya. Me ya kaye fayau? Imani. Kuma a lahira babu wani ɗan wani ne ba a wannan jani, wannan taragon da kake gani a lahira cire shi zai. Wai ka dawo ka haɗa wani dan kai ba ka gani tun ku da ba. Kabarin sai ka shiga ba sai ka yarda ba. Ko ga wanda taba zuwa kabari da ran shi ya ce he da ya zo ya mutu ya ce to na zo kawai ka ko hala kusa ni. Wallahi kai ka ne yaki. Kuma in an danna ka cikin kabarin nan nan yake nuna maka lahira ba wasa bace. Baka kai ta sarauta, baka kai mata talauci. Baka je baka ce a ni mutsiyaci ne shi yasa na zama dan iska tunda ni ban samu ba. Ya ce okay to koma can.
A ni na samu daraja ta na wuce cikin talaka ya raka ibada ce ko matan cikin su. Ba a kai mata sarauta, ba a kai mata kuɗi, ba a kai mata kaza, ba a kai mata kaza, kawai imani take buƙata. Gaskiya kaɗai take buƙata. To wannan hasken ya tahiya gaba gare su. Wa bi aymanihim ko? Haka hasken ya tahiya dangane da damar su ma tana da haske. Amma hagun ɗinsu ba a faɗe ta ba. Sai mala'iku sun zo suna ana wannan tafiye saboda kasa sare, domin tafiya ce mai haɗari. Wani ya tafiya hasken shi ya ƙare, wani ya tafiya ya faɗa. To ba dole ba ka sare hanya ɗaya ce, ka ga akasarin mutane sai haɗari suke. Da Allah kai me za ka ɗauka? Sai wani ya zo ce maka kar ka damu, wancan haɗarin su suka ja ma kansu, kai ba za ka yi haɗari ba. Sai a turo mala'ika ya riƙa ce maka kar ka damu, bushira kuma yawma jannat. Ana muku albishir a yau ‘yan aljanna ne ku. Wancan duk haɗari da kuke gani na wani ya taho duhu ya samu duhu ya hallaka, wani ya makale a cikin siraɗi an ture shi, ku ba za ku samu wannan matsalar ba. Tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin gine-ginen aljanna. Zalika huwa al-fawzul azim. Khalidina fiha, kuma za ku dawwama a cikin ta, ba ka shiga ka fita ba ne. Dan haka nan zalika huwa al-fawzul azim, wani shine rabo mafi girma. Duk wani rabo da za a baka, rabon shiga aljanna shi girma. Wannan yana nuna maka siffan muminai, ashe haske gare su gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa yana cewa ana awwalu man yu'zanu lahu yawmal qiyamati bis-sujud. Ni ne wanda za a fara yi ma izini ya sujada gaban Allah a ranar kiyama. Wa awwalu man yu'zanu lahu bi rafa'i ra'sihi, kuma ni za a ma izini na farko da za a bani izini in ɗauka kaina. Fa andiru, sai in duba baina yadayya, gaba gare ni, wa min khalfi, da bayana, wa an yamini, da bayana da damata, wa shimali, wa an shimali, in duba hagun dina. Fa a'rifu ummati min bainal umam, sai in san al'ummata a tsakankanin al'umma. Idan na tashi na kalli gaba, na kalli baya, na kalli dama da hagun, sai in gane al'ummata a cikin cincirin dan waɗannan al'umma. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, ya manzan Allah, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kaifa ta'rifu ummatika, ta ƙaƙa za ka gane al'ummarka min bainal umam, a tsakankanin al'ummomin nan masu yawa, ma baina Nuhin ila ummatika, tun daga annabi Nuhu har zuwa ga al'ummarka, a haɗa su wuri ɗaya amma ka ware naka, ta ƙaƙa za ka yi? Sai manzan Allah faƙala, sai manzan Allah ce mishi, arafuhum, zan san su. Da mi za ka san su ya manzo Allah? Ya ce muhajjiluna min asar wudu'i, suna da alama a hunan kiyama, sai wannan wuri sai ya zama fari tas. To wannan farin shine alama ta wannan al'ummar Annabi Muhammad ne. An gane ko? Manzo Allah ce wala yakunu li ahadin min al-umami ghayruhum him a cikin huskokinsu. Wa arifun, kuma ina sanin su, bi nurihim yas'a baina aidihim, da hasken da yake tafiya gaba gare su. Hasken da ayan nan ta faɗa, manzo Allah ce ya daga cikin alamun da zai gane al'ummar shi. Mun fahimta ko? Yanzu wannan shine alama ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala samu na ciki. Shi yasa a cikin suratul wannan Tahrim, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu magana a wannan labari game da muminai. Menene yake cewa? Rabba yaquluna rabbana atmim lana nurana.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا
Innaka
إنك على كل شيء قدير.
Yaquluna, zaka ji muminai suna tafiya sai su riƙa addu'a a bisa siradi a hilin kiyama, amma da ka addu'a suke, suna cewa rabbana, ya Allah mahaliccin mu, atimim lana nurana, ka cika mana wani hasken namu, wannan hasken ka tabbatar mana da shi ya tabbata har zuwa ga kiya, har mu ƙetare siraɗin nan mu shiga aljanna.
Waghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne akan komi. Domin sun ga wasu masu hori biyar masu irin wannan hasken, amma daga baya abin ya lalace a tsakiyar dawa kuma sun hallaka. To kaga mai alama irin taka ya hallaka, hankalinka zai tashi ko bai tashi ba? To ne shi yasa mu'mine suke addu'a. Wannan ya nuna maka addu'a abin yi ce ko ba abin yi ce, tunda a lahira ma yinta ake, mu'mine ma yinta suke har a lahira. To ina ga duniya da bata kai lahira ba? Idan kuma addu'a takan maganin matsala a lahira, ashe zassauki ne ta yi maganin. Allah ka ba mu ikon yin addu'a. Sai Allah ko lokaci sai Allah ya ce
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
To Allah subhanahu wata'ala wannan labari ne daga Allah da kanshi. Maliki cewa hada ikhbarun minhu ta'ala. Wannan labari ne daga gare shi shi Allah maɗaukaki. Amma ya qa'u yawmal qiyamati, dangane da abin da zai faru a ranar kiyama, fil arsati, a cikin farfajiyar kiyama, min al ahwali, na kaskanci da kuma wato wannan wadulzula da kuma abin da zai girgiza mutane mai girman gaske da wasu al'amurra masu tada hankali, wanda layan yau yawma izin babu wanda isa tsira a wannan rana illa man amana billahi wa rasuli, sai wanda ya imani da Allah da manzon shi, wa amila yayi aiki bima amara Allah bihi, dangane da abin da Allah ya umarce shi da shi, wa taraka ma anhu, ya bar abin da aka hane shi, wanda jar aka mai tsawa akan shi ya bar shi, shi kaɗai zai tsira, wani wanda ba wannan ba ba zai tsira ba. Allah ce yau mai qulul munafiquna wal munafiqatu, ka tuna ranar da munafikai maza da munafikai mata za su cewa lillazina amanu, ga waɗanda suka imani, da ga masu imanin gaskiya. Waɗannan su munafiki ba imani dan ya kore imanin su ko? Ya ce wa mahum bi mu'mini ko? Ya ce idan suka ce maka na shahadu annaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu shahadu innal munafiqina lakadib. Duk ya faɗa mana wannan ko? Wa yaquluna amanna billahi wa bi rasulihi. Da ka raba kafa ka yaudara, sai kai ma ka shiga cikin wanda za a ramawa a yaudare ka. A nan duniya komi za a maka na musulmi, aure cikin musulmi, sallah cikin musulmi, ka mutu amma komi duk abin da ake musulmi a maka. Kuma in an tashi gobe kiyama, Allah ta daka cikin musulmi, ya maka horar huska fari biyar, ya baka haske ka fara tafiya da shi, ya baka littafin ka a hannun dama, duk ka ɗauka ruwa ta sha. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma khada'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Nan sun yaudari addinin Allah, sun yaudari masu imani. Allah zai rama musu wannan yaudarar da suka yi, za su ga sakamakon su. Allahu yastahzi'u bihim, za su ga sakamakon izgili wanda suka yi ma addini, Allah zai maida musu irin wannan. An fahimta ko? To yanzu sai an je tsakiyar tafiya, ta yi tafiya, dawa ya yi dawa, an fara tafiyayya da ƙanan wani, an fara ba kowa yana nafsi nafsi. In gajiya ce ta ishe ka, tsoro ya ishe ka, in takamaka hori na huska na alwala ga wani da horin ya kifa, in takamaka haske yana haska gaban ka ga wani da hasken, hasken ya bishe ya kifa. Sai ka cewa to ni ma dai hasken nan in ba na kai gaci ba ban na sare dai ban to sai dai abin da Allah yi. To a wannan lokacin ya qulul mu'minu ya qulul munafiquna wal munafiqatu, ranar da munafikai maza za su cewa da munafikai mata su ma za su ce, kenan mazan da matan duka za su faɗi haka. Za su ce lillazi da amanu, ga waɗanda suka yi imani, unduruna naqta bismin nurikum. Wane eh ashe kaga an san juna. Alarama eh ku jira mu da Allah, Mi makamashi da hasken ku, naqtabis, mi makamashi da hasken ku, irin yadda idan kuna tafiya fitilan motar wane ta mutu, ku masu sauran motoci sai ku sa shi tsaka, na gaba yana haska mashi gaba ne, baya na dogon haske dan ya ga inda yake ko? To irin wannan ce suke, wannan ciwa-ciwa ce suke so ai a lahira, ba zama lahira ba duniya ba ce. Mu yi amfani da hasken ku mu yi makamashi. Kila he a ce ko ba haka za ka fahimta ba? Ashe wai kai ana nihin bayan da kai ɗan ƙasar Chadi ne da ka girma. Yunadunahum. Minti 5 ko? Sai munafikai su rinka kira. Za su kira ƴan aljanna da ƴan mu'mini suka sani. Alam nakum ma'akum? Wane? Yo yanzu mu da ku ba tare muke ba, addinin mu ɗaya, zuwa wa'azin mu ɗaya, makaranta ɗaya, muna san an gaya muku a duniya kun ki yarda, yau in an gaya muku za ku yarda. To wannan matsalar ce ta kawo muku wannan matsalar. Me matsalar ku? Fatantum anfusakum, kun fitini kawunan ku. Da kanku kuka zaɓan ma kawunan ku ɓata akan bin shiriya. Kuka yi watsi da sunnar Manzon Allah, kuka danki bid'a, kuke kashe dukiyar ku akan ta, kuna faɗa ga wanda bai bi ta ba, ana ta rigima da ku.